Gidauniyar Kebbi Youth Connect Mobilization KYCM ta gudanar da taron ba da tallafi na kuɗi ga talakawa, marayu da mabuƙata na musamman. Taron, wanda ya gudana a ɗakin taro na makarantar jinya da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. Mahalarta taron sun gudanar da maƙaloli daban-daban masu kira tare da janyo hankalin matasa da su nemi na kansu, kana su kasance masu son zaman lafiya a duk inda suke.
Shi yasa ake cewa shekarun kurciya. Shedan kullum abin da yake ƙoƙari kai lokacin a wannan shekaru baka kana ganin kamar kai duk abin da kai daidai kake. A idan kai in baka yi hankali ba, shedan zai amfani da wannan abu, sai ya sa ba wani tunani na banza wanda zaka je kana ta tunani abin da ba shi ba ne. So ya kamata mu mai da hankali abin da aka gare mu, mu mai da hankali, mu sa mu yi amfani da shi, kuma mu tsaya inda Allah ya aje mu, kuma mu tashi tsaye. Tashi tsaye shine mu tabbatar da muna kai muna kawowa, muna yin abin da ya kamata, mu nemi halalin mu.
Da farko dai ina jaddada ma wannan ƙungiya gaskiya bisa ga irin ƙoƙarin da take yi. Duk ko ina ina zuwa taro, wasu da na biyo zan tsaya in ji an ce wannan ƙungiyar ce. Muna haɗuwa da shugaban wannan ƙungiyar sau da yawa. Shi wannan Allah muna yawan haɗuwa da shi dare da rana a gonar mai girma Buro, ba dare ba rana yana ta fafatuka akan neman irin yadda zai ci gaba da wannan ƙungiyar tashi. To Allah a taɓa ma wannan bawan Allah.
Hajiya Fatima Ahmad ita ce jagorar tafiyar, ta yi jawabi mai gamsarwa yayin gudanar da ba da tallafin.
Ina miƙa godiyata ga dukkan wanda ya halarci wurin nan. Ƙungiyar ga mun fara kila daga mutum biyu na zuwa uku, har inda Allah ya kawo ko da muka duba cikin ƙungiyar nan mun yi mutum 1000 ciki.
An raba tallafin kuɗi naira 10,000 goma ga mabuƙata da kimanin su ya kai 200, waɗanda suka haɗa da maza da mata, domin inganta rayuwarsu. Bayan kammala taron, na samu zantawa da shugabar gidauniyar, Hajiya Fatima Ahmad, ga abin da ta zanta min.
To, abin da ya ja ra'ayinmu, kun san an ce tahiya ba ta yi sai da matasa. Su kuma matasa su ne za a ce gishirin tahiyar da rayuwar duniya. Saboda inda matasa suna a manyan mu na gobe, insha ma Allahu. Kiran da zan yi, don Allah duk wanda Allah ya ƙaddari wannan abun ya kai gare shi, ya yi ƙoƙari ya juya. Naira nan 10,000 a wayi gari ko da muka biɗa ce ta kai miliyan 10. Don Allah kar a te a kashe su ga banza.
Inda ake inganta rayukan mutane, musamman marasa ƙarfi sosai haka, ta gefen ilimi, providing littattafai ma yara, writing materials haka da dai sauran abubuwa, da biyan PTA, da kuma fitar da mutane daga prison da muka yi kwanaki haka da sauran abubuwa.
Ok, so aƙalla adadin mutum da za su amfana da wannan tallafi?
Mutane 200 za su amfana insha Allahu.
Ko a baya gidauniyar ta ba da tallafin kuɗi ga yara domin biya musu kuɗin jarabawar JAMB da kuma kuɗin PTA da dai sauransu. Daga Birnin Kebbi, Nasir Usman, Mai Huke TV.